Daga awon shi in ka dube shi a yanda ƙirarsa take da kumburinsa na girman jiki, wanda ka iya tunanin basir ne ya kumbura shi ko sanyi ne. Domin duk mutumin da ya san me yake, ya san aƙida, ya san ra'ayi, ya san tarbiyya, sai ya iya mabance babba da yaro da siyasa da mu'amala. A gaɓar da wannan gwamnatin taku ta yi, da kana da kunya ya kamata ka fito ka nuna wa cewa ba a yi daidai ba a mazauninka na kai da kake ikirarin ɗan Kano ne ko mazaunin Kano. Domin ni Musa ɗan Zaria, ko da kaji ana ɗan Zaria, na fi ka asali a Kano. Kuma Garzali Obasanjo, kai in ka isa zo ka faɗa min sassalarka a Kano da kake zaune. Ni Musa ɗan Zaria an haife ni a Zaria ne, amma asalin tsatsaja ni ba kutumbe ne. Ni abin da yasa ba zan zagi naka ba yanzu, saboda ni na samu tarbiyya daga iyayena, na yi karatun addini daidai gwargwado, na iya mu'amala da mutane. Domin in na ci mutuncin wani, in na fito waje kunya zan ji, domin ina da tarbiyya. To kai tunda kai baka da tarbiyya, to zan faɗa maka da yaran da kake ji. Garzali Obasanjo, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To da farko dai Alhaji ina Allah subhanahu wataala godiya, kuma mu jawo hankalin al'ummar jihar Kano, mu 'ya'yan jam'iyyar APC mun daina barin shashanci, sakarci da rashin tunani da rashin ilimi da rashin tarbiyya a kafan sadarwa irin wannan ko makamancin irin wannan. Na biyo sabon magana da na ji Garzali Obasanjo ya fito yana yi, wanda ya nuna duniya kansa, ya nuna cewa tarbiyya bata ishe shi ba, ya nuna cewa rashin kunya da rashin ta ido. Garzali Obasanjo daga awon shi in ka dube shi a yanda ƙirarsa take da kumburinsa na girman jiki, wanda ka iya tunanin basir ne ya kumbura shi ko sanyi ne. Domin duk mutumin da ya san me yake, ya san aƙida, ya san ra'ayi, ya san tarbiyya, sai ya iya mabance babba da yaro da siyasa da mu'amala. To amma Garzali Obasanjo bai san wannan ba kwata-kwata, ya fito da shashancin a zahiri kuma al'umma sun gani. Zan ɗauki abubuwa gaba-gaba kamar yadda ya yi magana. Na farko ya yi magana akan jam'iyyar APC da jagororinmu maƙiya jihar Kano. To Garzali, ƙarya kake, ƙarya kake, ƙarya kake. Jam'iyyarku da gwamnatinku da kuka zo da kai kanka kuka nuna cewa maƙiya jihar Kano ne kuma ba kwa neman jihar Kano ta zauna lafiya, duba da yanayin abubuwan da kuka yi shi a aikace. Daga lokacin da kuka samu gwamnati kuna zuwa babu abin da kuka fara yi illa rusa tattalin arzikin jihar Kano. Kuka rushe kayan mutane, kuka yi kama karya, kuka ɗauko gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta samar da abubuwa na ayyuka na matasa domin a samu masu, kuna zuwa kuka dakatar da wannan abu. Garzali Obasanjo, da kana da ta ido, kana da tarbiyya, ya kamata ka gane wannan. Amma ban yi mamaki ba, kasancewar ka maƙiyin al'ummar jihar Kano, maƙiyin tattalin arzikin jihar Kano, shi yasa har kake kalubalantar wancan a gabar da wannan gwamnatin taku ta yi. Da kana da kunya ya kamata ka fito ka nuna wa cewa ba a yi daidai ba a mazauninka na kai da kake ikirarin ɗan Kano ne ko mazaunin Kano. Wanda ni zan yi mamaki in dai ba sabulun salo ka ci ba kai wannan kumburin, ko kai dakonsa, ko kai safaransa, ko kai tallansa, babu dalilin da zaka zo ka duba idanu irin na jihar Kano. Gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ta taimaki mutane, aka samar da ilimi, aka samar da lafiya, aka samar da gine-gine daban, tattalin arziki wannan, ka zo ka irin wannan magana. To amma abin da ya sa muka biyo ka yanzu, rashin kunyan da kake yi ne a baya, yanzu gaba ta fita daga hurumin adawa ko hamayya ko kuma siyasa, ta koma rashin kunya ne da taɓa mutunci. Ƙarshe ma ne ma kake ka shiga hurumin Ubangiji. Don babu dalilin da Allah zai halicci mutum ya yi masa baiwa har wasu su yi tunani mutumin nan ya bauta wa Allah ko ya fito da wani abu da ya taimaki addinin musulunci, a laƙaba masa suna ana kiransa domin ya dace da wannan sunan. Wato mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wannan ita ce gaba ta biyu da zan shiga, wanda ake kiransa da Khadimul Islam. Wannan suna yana da tasiri kuma tun kamun ka zama kai wayo ko a haife ka ko ka zama ka san me kake ko ka san kanka. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake abubuwa da ya shafi harkan shigo da maguza addinin musulunci, kuma aka ɗauki malamai da cinsu da shansu da albashinsu suke zagawa tsawon sama da shekara 30 ake wani abu. Lokacin kana cikin tsimma, lokacin ko ba a haife ka ba, lokacin mu hankali bai shige ka ba, Baka da lissafi, baka da tunani a lokacin, shi ne dalilin sa baka fahimci haka ba. Har ka fito kana faɗan cewa maƙiyin addinin musulunci, wannan kalma ta yi nauyi. Da ka san me ake kira kalma ta addinin musulunci, babu dalilin zaka duba ɗan uwanka musulmi wanda yake sallah, yake azumi, yake zakka, ka kira shi da ƙiyayya musulunci bayan siyasa ce kake son ka alakanta da shi, kuma siyasar baka ɗauki gaɓar da ya kamata ka alakanta wannan abin da shi ba. Wannan shi nuna cewa in ma turo ka ake, in ma gani kake kai karanka ya kai tsako, to mun daina da wannan shashanci. In ka zo ka shiga muhibba ko ka taɓa martaba ko ka taɓa darajar mutane, wallahi ba ma shakkan ka, za mu fita mu keta ka, domin baka isa ba, baka fi mu asali a jihar Kano, baka isa kuma ka ɗaga mana kai a jihar Kano ka taɓa martabobin iyayen gidanmu mu ƙyale ka ba. Domin ni Musa ɗan Zaria, ko da kaji ana ɗan Zaria, na fi ka asali a Kano. Kuma Garzali Obasanjo, kai in ka isa zo ka faɗa min sassalarka a Kano da kake. Ni Musa ɗan Zaria an haife ni a Zaria ne, amma asalin tsatsaja ni ba kutumbe ne, wanda ni ɗin nan in ta Allah ta kasance za a iya yin rawani. Saboda to ina so in faɗa maka, ƙarya ne ka fito kawai ci ma zaune ko yawon cirani ya zo gaɓar da za ka zo ka ɗaga hankalin mutane ka riƙa faɗa mutanen mu. Sannan gaɓa ta uku, an yi maka tambaya akan harkar shari'a, da yake baka san me kake ba, baka san shari'a ba, baka zuwa kotu. Irin ku na mutanen da kuka riƙa cewa a sha magani, kai yanzu kake shan magani. Kamata ma ka yi shawara, a baka shawara wanda zai fushe ka. In maganin da kake sha uku ne, ka sha shida ko ka sha tara, domin kai kana buƙatar magani. Wallahi hukunci aka yi daga tribunal, mu da muke zuwa muka san me ake yi. Abin da ka ji an je appeal ta jaddada, daga tribunal aka ɗauko nasarar aka kai appeal har suka jaddada. An yi maka maganan ana da yake baka san me kake ba, baka ma san mecece shari'ar ba. An yi maganan cewa alƙalai sun yi hukunci akan maganan Abba ba ɗan jam'iyya ba ne, ka zo kana maganan cewa wani ne karanta san ransa saboda rashin girmama hukunci da alƙalan. To a wannan gaba nake kira da su kansu mahukunta, waɗannan mutane irin su wannan yaron Garzali Obasanjo, shakkiyancin da rashin kunyan da ya a baya, to ku taka masa birki, ku nuna masa yanzu ba irin da ba ne. Domin in ma sa shi ake, iyayen gidan da suke sa shi su mai rijiya gaba dubu ya faɗa, domin hukunci ba ƙarya ba ne. Babu dalilin da alƙali za hukunci, alƙali za su yi hukunci. Ka duba idan ka tunda baka da ta ido, baka da kunya, ka faɗi cewa wani ya karanta wai san ransa. To da kana da hankali, kana da tunani, wannan kalma ba taka bace, domin ka je kotun ka ji mai aka yi mana. To ba za ka yi mutane barazana ba. Babu wani ɗan Kwankwasiya da za a zo a tsarin nan nasara tana tabbata, domin abu ne aka ce kun saci ƙuri'a, aka je da hujja da alƙalai suka tabbatar, aka kai gaban kotu, aka tribunal aka tabbatar. Amma saboda shashanci baka san me kake ba, kai ne zaka zo kana kalubalantar wannan abu. Sai gaba ta uku, gaba ta uku nan, Garzali Obasanjo, kana da kunya, kalmar aure ba a haɗa ta da wasa, ƴaƴa na sunna ba a wasa da su. Amma ban yi mamaki ba, ta iya yiwuwa ko karatun addini ne baka yi ba, ko kuma irin ku ne wanda kuke laɓen an tura ku makaranta ku je ku yi. Amma duk zaurancen kamar sai inda ka nufa, kana maganan aure, ƴaƴa, an alfi mahaukata, matan mutum mahaukaciya. A ƙarshe ma kana maganan gaɓar da nake so ka zo, kuma ka zo kan da kake maganan wani ya ce matarsa profesa ce. A ƙarshe aka yi zagi da kana da tarbiyya. Ni abin da sa ba zan zagi naka ba yanzu, saboda ni na samu tarbiyya daga iyayena, na yi karatun addini daidai gwargwado, na iya mu'amala da mutane. Domin in na ci mutuncin wani mai shekaru irin wanda kake so ka alakanta wannan abin da shi har ka zage shi, to sai in na fito waje kunya zan ji, domin ina da tarbiyya. To kai tunda kai baka da tarbiyya, to zan faɗa maka da yaran da kake ji. Garzali Obasanjo, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Kuma daga yaran da ka sake zuwa ka ci mutuncin wani makamanci irin wannan, to za mu ajiye riga. Ai wannan rashin kunyan da kake ganin kai mara kunya ne ko ka iya magana, ai riga ce ta minti 5 ka zo ka sa, ko minti 7 ko minti 10. To kana so ka ce wani ma ba zai iya sa ba? Yaushe ka iya siyasar? Magana a rediyon yaushe ka iya ta? Kuma kai da kake wa harkar siyasa mu a shago tsuntsaye, duk lokacin da ka irin wannan rashin kunya, kai wannan rashin mutuncin, kai wannan rashin ta idan hata kake ka gudu. In banda shashinci da tsoro, in kai irin wannan ka yawo a gari mana, to ba za ka iya ba. To wannan shine sako kashi na ɗaya, na biyu, na uku, kuma shine na farko, kuma shine na ƙarshe. Amma ƙarshe ina so in ka faɗa maka, jam'iyyar ku ta NNPP da kake so ka kare ko ka alakanta ta da abin kirki a jihar Kano, ƙarya kake, ba ku yi abin arziki ba. Kuma inda aka tambaye ka, da kana da kunya ka san me kake yi, shi adalci duk inda kake ya kamata ka ko da akan waye ka yi ka kamanta. An tambaye ka babu wani abu da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar gwamnatin ya alheri, amma da ke baka da kunya gaza faɗe kai, kuma ka san me aka yi.
Da baka sani bane sai ka ce baka sani ba, amma ka san me aka yi, amma saboda baka da kunya kana ganin kai gaba ta baka yi mutane barazana. Wanda mu kallon ka da muke yi basir ne kun bara ka sanyi ne, ba abin da ba za a alakanta da kai ba, domin duk wanda yake da wannan lalurar dole ya zama mahaukaci, bai san me yake ba, domin zai faɗi magana ta rashin hankali. Amma duk mutumin da ya fito ka faɗa labarai ita ce magana ta rashin hankali, ita ce ka kira 'ya'yan wasu mahaukata, matan wani mahaukaci, ƙarshe haka ce wane kaza, ka zagi mahaifinsa saboda baka san darajar naka ba. In ka sani ya kamata ka zagi wani? To za mu zuba da kai duk lokacin da ka zo kai irin wannan. To za mu zo mu faɗa maka dama mu ma muna da riga biyu. Ko da kuka ji a kafofin yaɗa labarai da kafofin shiri irin wannan, muna zuwa mu yi hamayya na siyasa mu wuce wajen. To in muka ga mara kunya ya zo da rashin kunya irin wannan, to riga ce ta minti 5 sai ka sa, kana fita kuma sai ka cire. In baka yarda da tsarkin abin da kai ka je ka shiga kai wanka, ka wanke abin da kai, tunda abu ne ka faɗa, ka nemi kuma Allah ya maka afuwa. Amma ba so muke mu ci gaba da irin wannan zafafan kalamai irin wannan ba. Amma in aka ci gaba za mu yi.
Baka ganin za a ce sun yi abin a zo a gani, ganin yadda suka tura ɗalibai waje, ga auren zawarawa, ga gyaran asibitoci da ake yi?
Ai da shi yana da tarbiyya ma ya san me yake yi. Irin wani abubuwan ya zo ya faɗa ya ce sun yi kaza sun yi kaza. A in kai magana auren zara nan muke ji kon gaba kon baya fa. Wata bayar Allah da ta koka akan maganan sadaki ta dawo kuma ta ce ga abin da aka samu. Sannan in kai maganar ɗalibai, gwamnatin da aka saba arin gizo, yanzu me ya faru a gwamnatin baya? Ai wannan abubuwan da suka yi, ai zargin da muke kenan akwai arin gizo a ciki. Ai gwamnatin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso lokacin da ya gudanar da irin wannan kai ɗalibai, ai daga ƙarshe Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya dawo shi ya ɗora biya. Abin da muke magana shine su fito su faɗa mutane gaskiya, ga inda kowane ɗalibi aka biya masa, an gama biya masa, zai gama karatu zuwa kaza, zai dawo garin su zuwa lokaci kaza, in ya gama ba bashi. Wannan ita ce dalilan da suka gaza faɗe, kuma muke faɗa al'umma da iyayen yara, ku a ƙashin kanku domin kuna dace ku binciki wannan. Kada a yi amfani da wata dama don ganin cewa gwamnati da izinin Allah ta tafi, gwamnatin Abba wanda da izinin Allah Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai dawo wannan kujera ta zo ku zo mata da kuka. Kuma ba zan gushe ba da kake ta maganganu akan shugabancin jam'iyya na mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka bashi. Ai kai baka san ma me kake akan harkar gudanarwa ba. Da ka sani mutumin daga bashi wannan shugabancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje na wannan jihohi nawa ne a siyasance aka samu nasarar da ake nema a jam'iyyar, an baka shugabanci ka bijiro da abin da zai nuna wa jam'iyyar ka ta samu karsashi, ta samu tagomashi, kuma ta nuna alamun tana nasara, ba wai abin da ana baka a samu matsala ba. To amma Dr. Abdullahi Umar ai ba abin da zai ce wa Allah sai godiya. Kuma shugabancin jam'iyya ba kuka so ba. Abin da a duniya duk wani dan Kwankwasiya tun daga kanka dan karan kaɗa miya da jagororin ku burin ku Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu na ƙasa a rayuwa da mu'amala. To Allah ya fi ku, sai Allah ke ta daga darajarsa. Lokacin da aka ce za a bashi minista ko ake maganar minista, bai nema ba, hasashe ne mutane suke yi. Amma da aka zo aka bashi, ba a bashi ba, zuwa kai kuna ta murna kuna dariya. Da Allah ya bashi shugabancin jam'iyya, gashi shi mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu a ƙarƙashin sa yake. Duk wani abu da za a yi shi na ci gaban Najeriya da gudanarwar jam'iyya, sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kasance a wajen, yana da hurumin da za a nemi shawararsa. Me kuke nema? Da kuna da ta ido ka san me kake yi, ai ba abin da ya kamata illa ku koma ga Allah ku yi istighfari, ku yadda duk mutumin da kuka ce ba kwa so Allah yana son sa. Ya aka da tsohon kwamishinan Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, takarar mu da yi kurama da garin malam, ai takara yi da ƙasa baki ɗaya, tunda magana ne takara da ɗan takarar shugaban ƙasa kuma ya kai shi ƙas. Lokacin da aka zo ana maganar shari'arsa, sun ƴan Kwankwasiya saboda abin na damun su baƙin ciki da hasada, sun faɗi za a yi shari'ar nan ya fi sau 30, gobe ne jibi ne gata, bayan hukunci ba a sa ba. Amma daga ƙarshe su da kansu karɓi kirari da kujerar wannan Ibn Musa Ilyasu Kwankwaso gara su rasa 'yan majalisu 10. Wani ma da suka yi addu'a Allah ya karɓi addu'an, cewa suka yi a haɗa da ta'abba, Allah ya karɓi wannan addu'a. To babu abin da Allah zai wani Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso zai ce illa ya gode wa Allah, domin addu'ar mutane ta yi tasiri. Kuma wannan ake faɗan cewa ka zauna da mutane lafiya, kuma ka yi mu'amala da mutane daidai gwargwado. In Allah ya baka wani abu ka taimake su, wanda saɓanin jagoransu baya yi. In ka je Madobin ya bambanta da shi, ba ma a Madobi ba, a jihar Kano gabaki ɗaya. Wani Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso tarihinsa ba za a shafi ba zai ainihin ba za a kulle shafin siyasa a jihar Kano ba, sai ka yi magana Musa Ilyasu Kwankwaso. To ka sani Gazali Obasanjo, tunaninka ya ƙare, rashin basira ka ta fito zahiri, jahilcinka ya fito ƙarara, rashin tarbiyyar ka ta fito ƙarara, al'umma sun gani. Kuma a wannan kafar ka zo kai, saboda a wannan kafar ma za a gane cewa baka da waɗannan abubuwan. Kuma inda kana da ta ido ka ƙara zuwa ma ka zauna, za ka ƙalubalanci wani, har ka ci mutuncin wani, har ka zagi wani, to ta ƙare da kana da lissafi. To amma wannan karatu ne ƙarara, kuma karatu ne a buɗe. In kana iya ganewa to ka gane, in ba gane ka samu wanda ya fi ka basira, Ya fi ka tarbiyya, ya fi ka tunani, ya maka dalla dalla ga abin da Musa ɗan Zariya yake magana. In ma baka gane ba, nemo waya ta ka kira ni ka ce in maka dalla dalla, ko kuma ka zo mu haɗu da kai yanda ka zauna irin wannan, ka faɗa in faɗa dalla dalla in faɗa maka. Ba ma shakkar ka, ba ma tsoron ka, kuma za mu fito mu faɗa duniya alherin da jam'iyyar APC tun daga ƙasa da jiha za ta aiwatar daga lokacin da Allah ya bawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kotun ainihin kotun Supreme Court ta tabbatar da nasara, domin mun samu nasara a ta farko, mun samu a ta biyu, kuma ta uku ma cikin kudurar Allah za mu samu. Ko ba zan gushe ba sai na gode wa ainihin 'yan kasuwa da mazauna jihar Kano da waɗanda suke 'yan asalin jihar Kano. Addu'o'i da suka rinka Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Alhaji Murtala Sule Garo, Allah Ubangiji ya ba su nasara, to Allah ya karɓa. Saboda ka fatan mu da burin mu ku ƙara ɗora addu'a akan abin da shari'ar mu ta gaba wanda Supreme Court za ta yi, wanda mun yi imani daga dukkan alamu da irin abubuwan da muke gani shari'a za ta yi mana kyau, za mu yi nasara, kuma jihar Kano za ta haɓaka. Ƙarshe abubuwan da aka yi mu ba za mu yi nufaƙa ba, abubuwan da aka zo aka yi su na daidai, na imani mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Alhaji Murtala Sule Garo za su ɗora. Abubuwan da aka yi na kama karya, na cin fuska, na nuna wani bai isa ba, na sai an tozartar da wani, to wannan kuma ita gwamnati tana da tsarinta, tana da gudanarwanta, ta san me za ta yi, za ta ga ina ya kamata ta taɓo, ta zo ta zauna ta ga ya za ta bi ta bi haƙƙin 'yan Kano, domin haƙƙi ne na 'yan Kano ba haƙƙin wani mutum ɗaya ba. Domin da gwamnatin Abba ta zo ta tsaya ta yi amfani da basirarta da tunaninta, ko kuma ma gwamnatin da yake muna zargin ta zo babu wannan tsarin, shine dalilai. Ai daga lokacin da ka karɓi gwamnati zuwa kake yi da ai manufofinka, sai ka zo ka zauna. In an ce maka wane yayi kaza, to kwamiti ake kafa, sai a kira shi ya zo ya kare kansa, inda gwamnati za ta yi masa adalci ta yi masa, domin gwamnati ta sace ɗan jiha ne, kuma ko babu komai yana da gudunmuwar da zai bayar, amma ba magana ce ta a tozarta ba. To ita da ta zo sai ba ta yi haka ba, sai aka riƙa amfani wancan dogon ginin na Baba Ganduje ne, wancan dogon ginin na professor ce, wancan na 'ya'yansa ne, wancan na wane ne, wancan na wane ne. Sai aka zo aka yi amfani da wannan daman dan a cizguna mutane. Sai kuma da yake Allah ba zalimin sarki ba ne, sai ya zama sun tattaɓa mutanensu da dama sun rushe musu. Wannan dalilai yasa muke ba wa al'umma haƙuri, ku ci gaba da addu'a, kuma addu'o'in da kuke yi ku ci gaba da addu'a, Allah baya zalunci, kuma ga buƙata ta biya, kuma kuna cikin irin waɗanda kuka ba da gudunmawa aka samu nasara.